Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 16. To ai shi kenan, tunda basiranmu duk ya zo ɗaya a nan ɗin. Shi kuma Adnanin zai zo ya same ni har ɗakina. Ta ƙarasa ficewa tana barin su Momi da sakin dariya. Don sun yi mamakin yadda gwaggon ta rufe ido tana masifan jin zafin zancen zub da cikin. Falo Hanna ta komo ta samu gwaggo ta tasa Najima sun koma ɓangaren ta. Don ta sanarwa Nasirin cewa gobe lafiyayyen ƙosan da Najima ta iya za ta yi masa da safe. Don haka ba za ta kwana a nan tana baccin asara da safe ba. Har ta gagara komawa ta yi musu ƙosan a kan lokaci. Hanna ta zauna tana dariya yadda Nasirin ke ba ta labarin abin da gwaggon ta faɗi. Ta ci gaba da bulushin tana cewa, ni ma har na ji ina son na ci ƙosan sis, goben na je na samo wajen gwaggon na ci. Nasirin ta taɓe baki cike da jin haushin hana Najima kwana da gwaggo ta yi, ta ce, ai kwa dai za ki ci daɗi. Don gaskiya ta iya suyan ƙosai. Sabida sana'ar su ce a can giwa ta ce. Hanna ta murmusa daidai wai tana ɗaukar tsuwa na shigowan kira ta ce, aiko da wuri zan aika a amso min ɗin. Daga haka ta ɗaga kiran ganin suna Anti Laura ce mai kiran. Sunan jima suna magana, amma san Hanna bata sanar mata cewa tana kedi ba. Ta ajiye wayar tana kallon agogo, zuciyarta na cike da tunanin ko me yake can yana yi a yanzu. Ta ɗan lumshe ido tana jin wani zafi da kishi na sukan zuciyarta, don ta san yau ɗin wataƙila kwana ma zai yi a kulob tare da 'yan matansa. Tunda ba ta gidan baki ɗaya, bari ya dawo mata cikin tsakiyar dare ya lalube ta kamar yadda ya saba. Ƙirjinta ta ji yana mata nauyi, sai ta yi saurin tashi tana duban Nasirin da Nabila da hankalinsu ya koma kan wayoyinsu. Ta furta, "Good night sis, zan kwanta bacci." Nasirin suka yi mata sai da safe, ta nufi hanyar bedroom ɗin da Momi ta ce ta zauna a ciki. Su kuma suka ci gaba da chat suna kuma kallo rabi da rabi. Kira da ya shigo wayan Nasirin da wani saurayin ta Sahib ya sanya ta tashi ta wuce ɗaki, ta bar Nabi a zaune tana kallo tana ci gaba da chat ɗinta. Port Harcourt, ƙarfe 3 daidai na dare motar Adnan Dukku ya shigo gidansa, ya ɓalle murfin motar ya fito bayan ya adana ta a parking space. Ya nufi cikin gidan yana jin kansa na sara masa sakamakon ƙwayar da ya sha da bai taɓa shan irin ta ba sai a yau ɗin da abokinsa US Usman Sani ya zo musu da ita, shi ma kuma daga Ingila ya taho da ƙwayar wacce ba mai sanya buguwa ba ce, sai dai ta sanya mutum ƙarfi da jin kansa a sama tamkar ya fi kowa. Ƙarfin da take da shi ke sanya duk wanda ya fara shanta sai ya haɗu da ciwon kai mai tsanani kafin ta bi jikinsa ta fara aikin da ya dace. Ya kai kansa zuwa upstairs yana nufin room ɗinsa kai tsaye domin burinsa bai wuce ya sakarwa kansa ruwa mai ɗumi ba. Kayan jikinsa da ke fidda mayataccen ƙamshin lina ya cire. Ya yi jifa da su a tsakar ɗakin yana nufan hanyar bathroom ya sakarwa kansa ruwan sanyi. Sai da sanyin ruwan ya gama ratsa kwanyarsa kafin ya sakarwa jikinsa ruwa mai ɗumi, yana jin wani irin yanayi na bin jikinsa. Ko da ya fito kayan baccinsa ya sanya, ya nufi wajen ƙaramin firij ɗinsa ya ciro table water. Sai da ya sha rabin gorar ya dire yana nufan bed kai tsaye don kwanciya. Ya lumshe idanuwansa lokacin da kansa ke warwarewa daga caji. Feeling ɗin da yake ji na tsananin son kusantar mace na sake ratsa shi. Ya sake lumshe idanuwansa yana ayyanawa a zuciyarsa da Hanna na nan da yanzu tana cikin jikinsa don amfaninta kenan a gare sa. Da zaran ya shigo a irin wannan yanayin da yake ciki. Tashi yayi ya nufi side drawer ɗinsa yana ciro kwalin wani magani da ya jima bai yi amfani da shi ba tun bayan fara sanin Hanna da ya yi a mace. Ya balli biyu ya jefa a baki yana takowa inda ya ajiye ragowar table water ɗin. Ya ɗauka ya kora ruwan maganin suka wuce. Ya ajiye goron yana sauke numfashi tamkar wanda ya ci babu. Da ƙyar ya iya rintsawa a daren. Yana mai yankewa kansa cewa dole zuwa jibi Friday ya wuce Kedi don tunkarar koma meye akan cikin jikinta. Kaduna, washe gari da wuri Najima ta wuce zuwa kicin ɗin Gwaggo suka haɗu da Tabawa don haɗa abincin breakfast. Lafiyayyen ƙosai da kunun tsamiya suka dama, sai aka soya egg da Irish tare da dafa ruwan shayin da ya ji kayan ƙamshi a dahuwar. Sosai ƙosan da Najima ta soya ɗin yayi kyau da taushi. Gashi ganin akwai wadatan kayan gayu na girki, sai ta yi karambanin yanka green pepper da wadatacciyar albasa a cikin ƙullun. Ta saka curry kafin a soya, sai ƙosan ya ba da kala da flavour mai daɗi. Dan green pepper akwai shi da daɗi a cikin wasu soye-soyen ga duk wacce ta gane wa sirrin. Ƙarfe 9 suka kammala da komai. Tabawa na faman yaba ƙoƙarin Najima da son aikinta don tana da zafin nama da himma matuƙa da gaske. Najima ɗakin su ta wuce don yin wanka ta shirya kafin Gwaggo ta fito.
Su haɗu su yi breakfast ɗin tare. Ta sami Inna Mairo a zaune tana sauraron karatu a cikin wayarta. Ta gaida ta tana mai wucewa bathroom ta yi wanka ta fito. A tsanake ta shirya cikin wata free gown na atamfa wanda ɗinkin ya yi mata kyau a jiki sosai tare da fidda kyawunta. Bata shafa a fuskar ta komai ba sai man leɓe da ta goga wa lips ɗinta. Fuskar ta sai yayi fayau da asalin natural black beauty face ɗinta. Sassanyen ƙamshin turaren Miss Dio da Nasirin ta bata ke tashi a jikinta. Kamar yadda dukkanin ɗakin ma ya baɗe da ƙamshi mai sanyi. Inna Mairo ta daga ido ta dubi Najima tana faɗin, "Najima, kin ga yadda kike ta sauyawa kuwa? Anya zuwa nan gaba ba za ki dinga yawo da dogon hijab har da niƙab ba? Ina tsoron kyawun mace ya cika bayyana, Najima, domin yakan zame wa wasu 'yan matan mummunar barazana ga rayuwarsu. Nasiha ta a gare ki kullum shine ki zama mai matuƙar kamun kai da taka tsantsan wajen kare mutuncinki ta ɗiya mace. Sannan ki nisanci sanya tufafin da za su dinga bayyana surarki, domin hakan ba wayewa ba ce. Ko kaɗan kada ki bari ruɗin duniya da zaman bariki su sanya ki watsar da tarbiyyar da muka gina ki a kai. Domin daga ni har malam burinmu ki zama natsatsiya mai taya mu kare mutuncinki da namu. A kowane mataki na rayuwa, ki riƙa tunawa cewa mutuncinki da na addininki shine abin da zaki fara karewa sama da komai a duniya. Sannan ki ji tsoron Allah wajen kiyaye kanki daga mazan da ba muharraminki ba. Kar ki ruɗu da kalar rayuwar wasu ki ce ke ma za ki koyi da su abin da zai taɓa mutunci ko tarbiyyarki mai nagarta. Don Allah Najima, kar ki sauya akan kyawawan ɗabi'u da halayen da aka san ki da su. Sannan kar ki dinga manta asali da tushenki duk yadda rayuwa za ta zo miki da sauyi. Ki dinga tuna cewa ke ɗin ba kowa bace, ba kuma 'yar wani bace, face 'yar ƙauyen garin Giwa." Inna Mairo ta ɗan dakata da maganar tana duban yadda Najima ta nutsu tana sauraron ta. Ta ɗaura da ci gaba da faɗin, "Ba ina miki wannan nasihar da wata manufa bace Najima, sai dai ina tsoron sharrin zuciya da ruɗin duniya waɗanda suke saurin sauya tunanin ɗan adam farat ɗaya. Dole sai ana yi ana taro ku tare da yi muku nasiha, don duniyar dukkaninta babu tabbas a cikinta. Ki riƙe gaskiya da amana. Duk rintsi kar ki yadda mutanen da suka aminta da ke suke nuna miki ƙauna tsakani da Allah su same ki da rashin gaskiya ko cin amana. Ki taimake ni, ki taya ni kyautata musu da yi musu biyayya. Sannan ki guji shiga cikin lamarin da ba a sanya ki ciki ba. Ki nisanci ƙarya da ha'inci. Duk da cewa ba halayyarki ba ce, amma ina so ki yi matuƙar taka tsantsan Najima, domin zama a ƙarƙashin wasu abu ne mai matuƙar wahala. Ki ninka haƙurinki domin dole za a saɓa miki kamar yadda ke ma za ki saɓa musu cikin rashin sani ko da gangan. Ina fata za ki kiyaye ki kuma nisanci son abin hannunsu. Dukkanin abin da aka ɗauko aka baki ki yi godiya, wanda ba a baki ba ko ya shiga ranki ki kau da kai, kar ki yadda ki taɓa abin da ba a baki ba. Na sani baki da kwaɗayi, amma ina miki matashiya da ki ninka akan kyawawan ɗabi'unki da na san ki da shi. Hakan zai sa na ci gaba da alfahari da ke Najima. Kin ji ko?" Najima da dukkanin jikinta yayi sanyi da nasihun Inna Mairo. Sai ta gyaɗa kai, murya a sanyaye ta ce, "Na ji Inna, kuma insha Allah zan kiyaye dukkanin nasihunki. Allah ya bar mu tare har mutuwa mu je mu tadda malam a aljanna cikin aminci." Inna Mairo ta yi murmushi, wani abu na motsa zuciyarta. Cikin sanyin murya ta furta, "Amin Najima. Allah ya ci gaba da haskaka makwancinsu. Tashi mu je kada Gwaggo ta yi ta jiran mu." Suka fito daga ɗakin jere da juna. Zukatansu na tuno musu da rayuwarsu a garin Giwa tare da mutanen arzikinsu, iyalan gidan hakimi. Sun tadda Gwaggo har ta fito tana zaune wajen da suka saba cin abinci, ta fara serving kanta. Suka zauna suna gaida Gwaggo a tare. Ta daga ido ta yi musu duba ɗaya tana yaba kyawun da dukkaninsu suka yi cikin suturu masu kyau da ke jikinsu. Idanunta akan Najima ta furta, "Jika ta, ya gajiyar suya?" Najima ta saki white smile tana faɗin, "Babu gajiya Gwaggo, Allah dai ya sanya yayi miki daɗi, dan na yi miki karambanin ƙara wani abin a ciki." Gwaggo ta kai hannu tana buɗe kulolin har ta buɗo wanda ƙosan ke ciki. Wani ƙamshi ya cika wajen mai daɗi. Ta ɗauko ɗaya ta kai bakinta tana faɗin, "To bari na ji wani karambani ne kuma aka yi a cikin ƙosan." Ta tauna tattausan ƙosan da ke tashin ƙamshin green pepper da albasa tare da ƴar kori kaɗan da aka buga ƙullun da shi. Wani irin daɗi ya ratsa harshenta zuwa kwanyarta. Ta lumshe ido tana buɗe su akan Najima ta ce, "Wayyo daɗi, in ji yaro. Gaskiya Najima kin iya ƙosai, tamkar wata tsohuwar mace da hannunta ya nuna iya tuya. Gaskiya dole Kabiru ya yaba miki. Ai ni ban taɓa sanin kin iya har hakan ba, da kusan kullum da shi zan dinga karin safe. Dan ni Kabiru ya gado a son karin safe da ƙosai ko waina da kunu."
Daga Inna Mairo har Najima suka saki ƙaramin dariya. Najima na duban yadda Gwaggo ta sake jefa ƙosan a baki har da wani kanne ido, ta sake sakin smile tana faɗin, "Allah sarki Gwaggo, ai ni ma ban san kina so ba kuwa, da yake sana'arsa muke yi a ƙauye muke samun na rufin asiri lokacin." Gwaggo ta jinjina kai tana jin ciwon su dinga tuno rayuwar wahalar da suka yi a baya. Cikin kulawa da son kawar da maganar ta ce, "Gaskiya ni dai ke ce zaki dinga mana ƙosai ko idan watan azumi ya kama ni, wannan irin ƙosai mai shegiyar daɗi haka." Najima suka sake sanya dariya kafin ta yi serving ɗinsu, ita da Inna Mairo suka fara nasu karin. Suna daf da kammalawa Nasrin da Hanna suka shigo cikin falon Gwaggon. Hanna ke gaba, Nasrin na bayanta cikin shirin fita school. Suka zauna suna gaida su Gwaggo cike da ladabi. Najima ta gaida Hanna ta amsa da fara'a tana faɗin, "You look so fresh and beautiful, Najima. Gaskiya na jima ban ga black beauty da skin mai kyau irin naki ba." Najima ta saki murmushi tana duban Nasrin da ta tsare ta da ido ta ce, "Sis, wannan kallon kuma fa?" Nasrin ta saki smile tana cewa, "Kyau kika min ba kaɗan ba Najima, anya nan gaba ba go-slow zaki dinga haɗa mana a layi ba?" Najima ta jefa mata rara tana faɗin, "Kai Nasrin, wallahi kin cika neman magana." Hanna ta taya su yin dariyar, idanuwanta na sauka akan ƙosan da Gwaggo ke ci ba ji ba gani. Gwaggo ta ɗago suka haɗa ido da Hanna sai ta yi saurin faɗin, "Hannatu, ko za ki ci ƙosai a zubo miki, ko ke ma 'yar gayin ce irin mijinki da sai abincin Turawa yake karyawa da shi?" Hanna ta yi ƙasar kai tana faɗin, "Gwaggo, ni kan babu ruwana, ina ci sosai ma, musamman wannan ɗin da nake ganin kyawun tun a ido." Gwaggo ta zuba mata plate ta miƙa mata tana faɗin, "Maza sauko ki ci tun da zafin sa, ga kunu nan ki zuba shi ma idan kina so." Hanna da dama ƙosan ta biyo dan tun da aka yi zancen sa jiya ta ji shi kaɗai take son ci. Shi yasa Nasrin na shiryawa ta ce za ta yi nan ɗin, ita ma ta ce da Momi za ta zo ta gaida su Gwaggon. Suka fito suka yi nan ba tare da ta tsaya yin breakfast a can ba. Sosai ta ci ƙosan tana yaba daɗinsa da ƙwarewar Najima a iya sarrafa shi. Gwaggo ta ci gaba da kwarzanta daɗinsa suna kwasan dariya. Nasrin ce ta yi wa Najima magana cewar za ta wuce school, idan ta dawo kuma za ta raka ta wata unguwa. Ta raka Nasrin ɗin har wajen motar ta ta wuce school. Ita kuma ta juyo zuwa side ɗin Gwaggo. Tana shigowa Hanna na fitowa za ta koma side ɗin Momi. Ta yi wa Najima kallo ɗaya da murmushi akan fuskarta ta ce, "Najima, na ci ƙosai mai daɗi da yawa, gaskiya kin samu ladana, thank you beauty." Najima ta sakar mata smile tana faɗin, "La ba komai anti, na gode ni ma da yabawa." Daga haka Hanna ta wuce, ita kuma Najima ta shige daga ciki. Sai wajen 11 suka fito daga side ɗin Gwaggo zuwa nan Momi ɗin gaida ta. Sun same ta tare da Nabila da Hanna zaune suna hiransu. Suka gaisa a mutunce, idanun Momi akan Najima ta furta, "Idon ki kenan daughter, na fito jiya kawai sai na tadda Gwaggo ta tasa ƙeyarki kun koma can ɗin. Ai gobe dai Daddy idan ya dawo zai yi mata magana da kansa cewa nan zaki dawo da zama dai." Najima da haka kawai bata son hakan a ranta sai ta saki murmushin yaƙe ba tare da ta yi magana ba. Sai Inna Mairo ce ta ce, "Ai dama kun bar ta kawai a can ɗin, in dai Najima ce ba za ta iya zaman waje ɗaya alhali ta san ina cikin gidan ba." Momi ta yi dariya tana faɗin, "Ai kuwa haka nan za ta dawo nan ɗin, gara ta zauna cikin 'yan uwanta su riƙa yin komai tare, hakan zai sake haifar da shaƙuwa a tsakaninsu." Hira sosai suka sha tsakanin junansu kafin Momi ta wuce kicin don fara shirya abin da za ta tarbi Daddy da shi, wanda a yau ɗin Friday zai dawo weekend daga Abuja. Najima Momi ta kira bayan Inna Mairo ta koma ɓangaren Gwaggo domin taya ta bawa ɗaura girki. A hankali Najima ke taya Momi ayyukan da ta bata don ta fahimci tana da son koyon girkin da gaske. Bayan sun kammala Najiman ce dai Momi ta saka ta dinga kwasan warmers ɗin zuwa ɓangaren Daddy tana shiryawa akan dining. Cikin tsari da nutsuwarta na halitta take gudanar da komai nata. Abin da ke sake burge Momi kenan don tana son mace ta kasance nutsatsiya ba mai rawar kai ba. Hanna ɗaki ta shiga tana chat da kuma karance-karancen novel da ta fara koya. Don zaman kaɗaicin da take yi a Port Harcourt ɗin idan Eddie ya fita office ya sanya ta fara koyon karatun novels da ake turawa a wani gurin da Aunty Laura ta sanya ta ciki. Wani book ɗin Mamugi take karanta mai suna Idon Nera. Sosai book ɗin yake tafiya da zuciyarta, take kuma jin daɗin karatun. Ta lumshe idanuwanta tana tunanin Edi Dukku da son zuwansa a gobe ko yau ɗin. Don da gaske kewar ganinsa take yi tsakanin jiya da yau da bata sanya shi a idanuwanta ko jin motsi ko muryarsa da ke kashe ta ba. Momi ce ta kira wayarta time ɗin da ta idar da sallah azahar da ta tashi ta gabatar da ƙyar saboda kasalar da take ji. Ta daga wayar tana sauraron Momi da ke bata umarnin fitowa ta yi lunch Tare da su a dining. Ta ajiye wayar tana miƙewa ta canja rigar jikinta daga dogon shimi zuwa doguwar riga mai ƙaramin hannu. Rigar na wani haɗaɗɗen Indian material ne da ya ji ɗinkin embroidery wanda aka yi sa tun daga wuya rigar zuwa ƙasansa. Sosai ta yi kyau da fresh irin na mata masu ciki waɗanda hutu ya ratsa fatar su. Babu wahala sam a tare da su. Tare da Najima da Momi suka haɗu suka yi lunch ɗin. Bayan sun kammala, Momi ta sanya Najima raka Hanna zuwa part ɗinsu da su Rabi suka kammala goge ko'ina. Sosai Najima ta yaba da tsaruwar part ɗin wanda ya fi na gwaggon Kaduna girma. Sannan tsarin ginin ma ya faɗuwa. Ga kuma rantsatstsun kayan ɗaki da na kicin da aka yi wa Hanna irin na 'ya'yan gata waɗanda iyayensu suka tada kai da naira. Don mahaifinta Alhaji Surajo ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Don ma ya ɗan samu karayan arziki da har Daddy ya kere sa, amma a baya ko Daddy ba zai nuna masa arziki ba. 'Yan asalin jihar Kano ne. Aiki ne ya maida Alhaji Suraj ɗin Abuja da iyalinsa baki ɗaya. Sai dai yana da gida a Kaduna da suke yawan hutu a nan. Daga nan su wuce Kano a wasu lokutan. A haka ne kuma ta hanyar yawan zuwa Kedi da suke yi suna ziyartar gidan Daddy da kuma yadda Adnan ɗin ke yawan ziyartar Alhaji Suraj ɗin idan ya shiga Abuja. Hanan ta ƙyalla ido ta gansa ta kuma maƙale. Babu kalar samarin da bata yi ba tsakanin Abuja da mahaifarta Kano, amma ta watsar da kowa ta kama ɗan mutan Dukku, wanda shi kuma zuciyarsa bata taɓa ƙaunarta ba. Kawai auren nasu ya zo a nufin Allah ne kawai, wanda idan ya yi nufin abu ya kasance sai ya kasance ɗin, ko da a ce babu yadda da amincewar kowa ne. Duk yadda Hanna ta so Najima ta jirayi dawowar Nasirin daga school a nan side ɗinta, ƙi ta yi, ta matsa za ta wajen innarta ne ta dawo ne. Haka nan Hanna ta ƙyale ta ta wuce tana jinjina rashin saurin sakin jikin Najima da mutane sosai. Gashi kuma ita Allah ya ɗaura mata son Najima a ranta tun ganin farko, saboda yadda kyawunta da sanyinta ya tafi da zuciyarta. Sannan yawan murmushin da baya rabo da fuskar Najima abin na sake burge ta, yana kuma ƙara Najimar kwarjini da kyawu matuƙa. Najima na baro side ɗin Hanna ta wuce ɓangaren Gwaggo. A nan falo ta same su suna hira. Gwaggo kuma na daga kishingiɗe tana amsa waya. Ta nemi waje ta zauna tana sauraron yadda Gwaggo ke amsa wayar cike da ɗaga murya, wanda hakan ya zame mata jiki sam ba ta iya magana a hankali a waya. Bayan ta kammala wayan ne Najima ta yi mata sannu da hutawa, ta amsa da fara'a tana faɗin, "Najimatu, gobe fa sai garin giwa, tafiya babu fashi insha Allah. Da haka Nasirin na dawowa za ku je ku yo siyayyar tsaraban da za a wuce musu da shi. Duk da dai na kammala tanada abin da ya dace, amma su 'yan matan ƙawayen naki ke ce za ki san abin da zai fi burge su." Najima godiya ta dinga yi wa Gwaggo bayan ta dasa aya a maganarta. Gwaggo ta nuna babu komai, yi wa kai ne. Daga nan kuma sai ta sanya Najima zuwa kicin ɗin ta ɗauko mata kwanon nono da fura a firij ɗinta. Nasirin sai ƙarfe 2:30 ta shigo gidan. A gajiye direct ɗakin da ta wuce ta yi wanka ta saka riga mara nauyi. Dining ta fito ta nemi abinci don da yunwa ta shigo gidan saboda bata ci komai a school ɗin ba yau. Momi ce ta sanar da ita cewa Hanna na part ɗinta. Hakan ya sanya Nasirin kammala cin abincin suka nufi wajen Anta Hanna, ita da Nabila da tun rana ke ɗaki tana karatun books na wani school don ita mayyar karatu ce. Daga can wajen Anta Hanna side ɗin Gwaggo Nasirin ta wuce wajen Najima, ta samu Gwaggo da Inna Mairo tare da Tabawa a falo suna zantawa. Ta tambayi Najima Inna Mairo, ta ce tana ɗaki ta ɗan kwanta, ta ce kanta na ciwo. Cikin hanzari Nasirin ta nufi ɗakin su Gwaggo bakinta ɗauke da sallama. Ta hangi Najima kwance bisa bed da waya a hannunta. "Beauty baby, ya aka yi ne da kwanciya da ranan nan haka?" Nasirin ta furta hakan tana zama daga bakin bed ɗin. Najima da ƙamshin turaren Nasirin ɗin ya bugi hancinta kafin isar muryarta cikin kunnuwanta. Sai ta yi saurin tashi zaune da murmushi akan face ɗinta ta ce, "Sis, kin dawo? Wallahi kaina ke ciwo amma na sha magani ya faɗa mini, yanzu karatu nake yi a waya." Nasirin ta jinjina kai tana duban fresh black beauty face ɗin Najima da ke glowing ta ce, "Ayya, sannu sis. Wato kin fara koyon karatun novel ko? Ni kin ga ban iya ba. Karatun school kaɗai ya ishe ni." Najima ta jinjina kai tana faɗin, "Wallahi sis, na fara koya kuma ina ƙaruwa sosai. Kawai love ɗin cikin books ɗin ne yake bani kunya da mamakin anya ko ni zan iya wata soyayya kuwa?" Najima ta yi tambayar bilhaƙi idanuwanta akan Nasirin ɗin. Nasirin ta tuntsire da dariya tana faɗin, "I don't know now, but idan lokaci yayi zaki iya fiye ma da wanda kike karantawa." Najima ta ɗan ɓata face cike da shagwaɓa ta ce, "Ni dai gaskiya bana jin zan iya kam. Yanzu dai bani labarin me kika taho min da shi?" Nasirin ta saki smile ta ce, "Nothing beauty, amma za mu fita yanzu sai mu biya mu sha Cold Stone mu ci pizza.
Najima da sam bata damu da irin abubuwan ba, sai ta ɗan yamutse face tana faɗin, "Ni ban iya shan kayan sanyin nan ba, shi ma pizza ɗin baki ga ban iya cin sa sosai ba." Nasirin ta miƙe tsaye tana duba time agogon da ke ɗakin ta tace, "Oya shirya Najima, lokaci na tafiya, gara mu fita yanzu ko ma dawo kafin Daddy ya ƙaraso." Najima ta sauko daga bed ɗin ta nufi closet ɗinsu ta ɗauko rigar da za ta saka su fita ɗin. Nasirin na tsaye tana duban ta, ta saka doguwar rigar bubu na wata pink ɗin atamfa. Rigar ya yi mata kyau, kalar kuma ya haska black skin ɗinta mai sheƙi da fresh. Ga kuma sassanyen ƙamshin turaren Miziyo da ta fesa kaɗan na tashi a jikinta. Ɗan kwalin kayan ta ɗaura tana ɗauko wani ƙaramin hijab irin na Maka da Momi ta bata ta saka. Hijab ɗin tsayinsa duka iya cinyarta ya tsaya, amma ya rufe dukkanin hannayenta. Bai dai ƙarasa sauka zuwa cinyarta ba ne. Kalarsa milk ne da ya shiga da kayan jikinta wanda aka yi wa touch da milk color a jiki. Sai ta fito ta yi wani irin mugun kyau. Tare da juna suka fito zuwa falon Gwaggo. Nasirin na ta yaba kyawun da Najima ta yi. Daga Gwaggo har Inna Mairo idanunsu akan Najima suke. Gwaggo ta kasa shiru sai da ta furta, "Najima, wannan kyawu da kike ta sake zabgawa haka?" Najima ta saki murmushi ta ce, "Gwaggo, a hakan?" Gwaggo ta jinjina kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, don biki ga yadda kyawun ki ke sake fitowa ba ne, shi yasa."
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24.